Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da warhaka, fatan alkhairi a gare ku, ga cikakkun labaran. Gwamnati ba ta son kawo ƙarshen ta'addanci. Bello Turji ya tona ma gwamnati asiri daga morewar da suke yi na rashin zaman lafiya. Bello Turji Kacalla, wanda aka fi sani da Turji, shahararren ɗan ta'adda ne kuma shugaban 'yan bindiga da ke addabar jihohin Zamfara, Sokoto da Niger, ya ce gwamnatin Najeriya ba ta da ra'ayin kawo ƙarshen ta'addancin saboda wasu jami'an suna amfana daga gare shi. Turji ya sanar da hakan matsayin martani ga lugudan wutan da sojoji suka yi a gidansa, kuma ya zargi gwamnatin da tunzura su ta yadda za su karya yarjejeniyar zaman lafiya da suka yi da mazauna yankin. Turji a farkon shekarar nan ya jagoranci 'yan ƙungiyarsa inda suka yi wa Zamfarawa kusan 200 kisan gilla har da mata da ƙananan yara. A ranar 21 ga watan Agustan nan na wannan shekarar, mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Muhammad Hassan Nasiha, ya sanar da cewa Turji ya rungumi zaman lafiya. Amma a ranar 18 ga watan Satumban nan, ya sha da ƙyar yayin da dakarun sojojin saman Najeriya suka yi masa lugudan wuta a gidansa da ke ƙauyen Fakai na ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar, lamarin da ya yi sanadiyyar kisan mayaƙansa 12 da 'yan uwansa. Hedkwatar Tsaro ta ƙasa a ranar 14 ga watan Nuwamba ta ayyana nemansa da wasu 'yan ta'adda 18 ruwa a jallo, inda ta saka kyautar Naira miliyan 5 ga kowannensu. A yayin martani kan lugudan wutan da aka yi a gidansa, shugaban 'yan bindigan na zargin gwamnati da karya alƙawarin zaman lafiya da suka yi tare da baiwa jama'a kariya a yankin Shinkafi. A yayin zantawa da wani gidan talabijin na Hausa wanda Vanguard ta gani, Turji ya bayyana fushinsa kan ruwan wutan da aka yi a gidansa tare da hallaka mutane marasa laifi bayan ya amince da jami'an gwamnati da shugabannin al'umma cewa zai bar ta'addanci. Bello Turji na cewa, "Ina mamaki idan da gaske gwamnati tana son hallaka ni. Ina tunanin so suke su tunzura ni ne na karya alƙawarin da na ɗauka na cewa zan daina kisa. Idan har za su iya ganin gidana, me zai sa ba za su iya ganina su hallaka ni ba, saboda mintuna kaɗan na bar gidan kafin su yi ruwan wutan. Jama'a ya kamata su san maƙiyansu tun daga farko. Gwamnatin tunzura mu take yi ta yadda za mu ɗauki fansa a kan talakawa. Gwamnatin na yaudarar jama'a take yi kan cewa tana son kawo ƙarshen ta'addanci, duk da cewa su ne ke hura wutar ta'addancin kuma su ke mora daga ta'addancin. Zaman lafiya ya fi komai, kuma ba a shirya zama jakadan zaman lafiya ba sai dai idan gwamnati tana son mu ci gaba da artabu. Na shirya wa zaman lafiya ko yaƙi, duk abin da gwamnati take so muna iya ba ta ninkinta." Turjin ya ƙara da cewa, "Watanni 5 da suka gabata ba mu kai farmaki ba tun bayan yarjejeniyar da muka yi da gwamnati, amma yanzu sojoji suna kawo mamu farmaki a gidajenmu. Muna jin kamar an ci amanarmu saboda rayukan da aka rasa. Gwamnati ba nasarar tarwatsa wasu sassan gidana ta yi ba kaɗai, har da wasu gidajen mutanen waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A watanni 5 da suka wuce ba mu kai hari a Shinkafi, saboda haka ne manoma da sauran kasuwanci suke ci gaba. Ina matuƙar jin kunya idan aka kira sunana bayan farmakin wasu 'yan ta'addan." Wannan da kuka ji na Bello Turji, mun samo shi daga shafin Hausa Legit ne a ranar 3 ga watan Disamba. Za a dawo da zirga-zirgar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ranar Litinin. Hukumar Kula da Sufurin Jiragen Ƙasa ta Najeriya ta ce za ta dawo da zirga-zirgar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna daga ranar Litinin 5 ga watan Disamba. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce jirgin farko zai bar tashar jiragen da ke Rigasa Kaduna da misalin ƙarfe 8 na safe, yayin da jirgin farko da zai bar Abuja zai tashi daga tashar jirgin da ke Idu da ƙarfe 9:45 na safe. Hukumar ta kuma ce daga cikin sabbin matakan tsaro da ta ɓullo da su shi ne, a yanzu wajibi ne duk fasinjan da zai hau jirgin ya nuna katinsa na shaidar zama ɗan ƙasa da kuma tikitin shiga jirgin kafin a bar sa ya shiga. Ga wani labarin da muke ɗauke da shi, 'yan sanda sun daƙile hari kan ofishin INEC a Imo. Rundunar 'yan sandan jihar ta Imo ta ce dakarunta sun samu nasarar daƙile wani hari da wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne tare da wata ƙungiya mai ƙawance da ita da ake zargin ita ma Eastern Security Network da aka fi sani da ESN suka kai a kan ofishin hukumar zaɓe na ƙaramar hukumar Orlu da ke jihar. 'Yan sandan sun ce 'yan bindigar sun tsaya daga bayan katangar ofishin zaɓen tare da jefa abubuwan fashewa zuwa cikin harabar ofishin. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ya fitar, ya ce cikin ƙwarewar aikin jami'an 'yan sandan su ma sun mayar da martani, inda suka samu nasarar fatattakar 'yan bindigar bayan da Daga cikinsu da yawa sun sami munanan raunuka daga harbin harsasai. Sanarwar ta ce 'yan sandan na gudanar da bincike domin ganowa tare da kama waɗanda ake.